Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin, wato a sharhin jaridunmu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Inda za mu shiga zagaye na biyu. Kamar yadda na bayyana muku tun farko, abokiyar aiki na ta shiga wato cunkoson ababen hawa a nan birnin tarayya Abuja. Amma ya zuwa yanzu fa tuni ta bayyana cikin wani ɗaki na shirye-shirye, wanda kuma za mu ɗaura shirin tare da ita, tare da duk babban bako, duk sun shigo tare a lokaci guda. To Fatima, barkan ki da safiya. Ya cunkoson ababen hawa?
A ka bari kawai, ba a magana.
Eh, na ɗauka man ne da ya ɗillira sai kika ɗillire a hanya.
To ai sun ma ƙaran mana da shi, saboda in aka zo aka cunkushe kuma ma ƙara shanyewa yake.
A to barewa ce aka kunna AC, kana dan wannan, kana dan wannan ɗinka.
Yanzu ana shan AC nan kuwa?
Ai to ya za ana sha mana.
Kawai zuge windo ake, ai ta shan iska.
Ai ta shan iska, wato wannan ɗin daga Allah kenan.
Gaskiya.
To wannan haka yake. To masu kallon mu, a kamar da na bayyana muku cewa shi ma bakon mu muna tare da shi, wanda yake ba bako bana dukkanin shirye-shirye na wannan shirye-shirye mu na wannan gida, wato Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar Dillaliya kuma mai fashin baki da sharhi akan al'amuran yau da kullum. Yau shi ne muka karɓi bakoncin sa a cikin shirin namu. Ranka dai, barka da shigowa.
Masha Allah, Malam Abdul Fatah.
To alhamdulillah.
Da zuwa da ni ma tare muka iso.
Lalle dai ga barka da goslo. To alhamdulillah, ranka dai, bari mu kalli wasu muhimman batutuwa da jaridun ƙasar nan suke ta ake ta yawo, musamman ma idan ka shiga kafafen sada zumunta, inda yawanci 'yan Najeriya suke samun faɗin wato albarkacin bakinsu a wannan lokaci. 'Yan Najeriya sun tsinci kansu a cikin wani hali wanda ana ganin cewar watakila akwai nazarin hanyar da za a bi domin haɓaka tattalin arziki. Mun san lokacin da shi wato a shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya sha rantsuwar kama aiki a ranar 29 ga watan Mayu, ya yi karin kumallo da cire wato tallafin man fetur, wanda 'yan Najeriya dai ba su ce kowa ba su ce ufan ba, saboda ganin su watakila za a iya samun sauƙi ne a nan gaba. Ababe dai suna ta taɓarɓarewa domin an samu tsadar rayuwa ya ƙara a hawan farashin kayayyakin kayan masarufi. Talaka da ya rasa ina zai sa kansa, inda yake jiran ɗauki daga Allah Subhanahu Wata'ala. Idan muka kalli lamarin ajiya kuma, ana zaune ba a yi aune ba, kawai aka ji dim, aka ji tsirin, kawai aka ga tashin kawai mai ya harba ya tafi har 617, inda wasu jihohi ya tabbata cewa suna sayan 620, wasu jihohi 700. A koda lokacin da ake sai da shi 540 a nan birnin tarayya Abuja, a wasu jihohi ana ma sai da shi 600. Menene kake kallon wannan al'amari, tunda duk da an ji ita hukumar mai watannin man fetur ɗin NNPCL ta fito ta gaskata wannan lamari ɗin, ta ce an samu hakan ne saboda a abin da shafi kasuwa ne ya halitta da dai makamantansu?
Abin da naga Malik Hari yake faɗa yana batun abin da tura ke cewa market forces. Na ambaci wannan jumla da kansa. Wato ma'ana yadda kasuwa ta nuna haka aka sai aka NNPC yanzu ke sai da mansu, wato ana daidaita mu da kasuwar duniya. To amma wani abin da ake tambaya shine, wato ana daidaita mu da dollar America kenan, to amma kuma albashin da ake biyan ma'aikaci a nan Najeriya da naira ake biyan sa. Naira nan kuma naira ɗai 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 75 ko da shida ita ke sayan dala ɗaya. To amma yanda dala ta juya, haka mu kuma ake juyar mana da farashin da za mu sai abu a nan ƙasa. To kaga wannan zalunci ne, bayyanannen zalunci haka. Gwamnatin Buhari ita ne ta kafa ɗan ba ta kuma kafa foundation na cire tallafin mai. Watakila ga dukkan alamu ya ga idan ya cire a wannan lokacin jam'iyyarsa za ta faɗi rugurugu, kuma jam'iyyar da za ta shiga ba za ta masa da daɗi ba. To wannan shi yasa sai jinkirta, sai me sai ce to ya goya ma kasafin kuɗin wannan shekaran baya da kuɗin tallafin na wata 6, amma bayan wata 6n da la'alla ya tafi da 'yan watanni kenan, to kaga babu abin da za a biya albashi da shi, babu abin da za a tafiyar da gwamnati da shi. Kaga kenan dole duk wanda ya hau, ko ya ƙi ko ya so, dole ya ƙara kuɗin mannan. Wannan dama shi ya kafa ɗanban abin nan. To kaga aka zo aka cire mai ɗin, maimakon da a ce to za a yi lissafi nawa ya kamata a yi, kawai sai a ga NNPC ta mai da kuɗin man nan wajen 500 da wani abu, 550 ma da wani abu. To kaga kenan ina suka samu wannan lissafi sai Allah. A wani dalili kuma suka ba da wannan lissafi sai Allah. Kuma sannan muka tsammanta cewa a'a, la'alla idan 'yan Najeriya sun yi kuka, kukan ya yawaita, hawaye ya yi yawa, ya fara ɗiga ƙasa, To la'alla za a mai da wannan abin, za a dawo da shi mai la'alla 800 a 400 kai ko 380. Sai a ga yanzu jiya sai a ga bori ya karbo ka, sai a gama wato abin ya tashi daga 500 da wani abu ya koma 600 da wani abu. To a da ya taka doron Buhari ne, an san cewa Buhari shine ya shirya wannan gadar zare. Wato dama shi fulla na gamba ne, a sha ruwa a binne rijiya, abin da ya wa Tinubu kenan. So kenan yanzu Tinubu fa ya fara amsa sunansa, kuma yanzu dole za a soke gwamnatinsa. Wannan suka ba zai wuce kan gwamnatinsa ba. Idan Buhari ne ya laifi ya mai da mai naira 55, kurwarsa ta tsaya ta mai da wannan, ta mai da farashin mai naira 500 da wani abu. To fa yanzu Tinubu ne ya ƙara wannan a yanda 'yan Najeriya za su gani. So kuma shi ya tuna bai yi farin jinin da Buhari ya ba a Najeriya. Sa'an nan kuma shi daga wani ɓangare na daban yake, wanda cikin kifta da bismillah za a iya canza akalar gwamnatinsa, a ce wannan gwamnati tana ƙiyayya ga mutanen wani yanki ne, musamman ma yankin arewa. Sannan kuma arewa ɗin ma ya ɗauko daga ƙaramar ƙabila ne wanda ke taimaka masa, wanda ga duk wanda ya san tarihi, ƙaramar ƙabilan nan dama ɗanwa da 'yan ƙani suke da shi yaran da Tinubu ya fito. Da ma shi daga zuriyar Tinubu ne, ita kanta Madam Tinubu da ta yi shahara ta yi suna a wannan yanki din, ta zauna a Abeokuta, daga baya ta dawo Iko ta je ta zauna. To ita ma sai a ce asalin ta Babarbariya ne. To amma shi Tinubu ba asalin jinin ita matan ba ne, ɗan riko ne. To kaga kenan mu a matsayinmu na ɗaliban tarihi abin da muka tabbatar da shi kenan. To yanzu yana ya yi nasarar gwada wa Labour, yan ƙungiyar kwadago, ya gwada musu cewa ga fa abin da ya faru, ga gadar zaren da Buhari ya shimfiɗa masa. To shikenan sai aka ɗauki laifi aka jibga Buhari, wanda kuma tabbas laifin nasa ne ba na wani ba. To amma a yanzu duk abin da ya biyo bayan 500 ya yi sama, to za a koma laifin na Tinubu ne, domin yana kai a kawo, domin wannan kuɗi 500 za su iya yin duk abin da aka yi, duk abin da za a yi da su. Samun tallafi ne, ƙarin kaza ne, ƙarin kaza, duk wannan kuɗin za su yi. To ƙari kuma fa kuma yaushe manya tambatsar ma abin da ya ce market forces ne, shi Mele Kyari ya ce market forces, wato ƙarfin kasuwa kenan. To yaushe abin ya faru kuma yaushe aka daɗa abin, ko ba gane ba?
Na'am, akwai wannan tabbas.
Yawa, to ka gani, saboda haka kaga sai a bari a ƙarasa wanda aka yi ɗin. A ce to misali kai ka sai abu a naira 20, kana sai da shi 21, sai ka ji in ka koma kasuwa kuma, ko kuma daga nan zuwa sati mai zuwa zai tashi ya koma naira kaza. To kaga sai ka jira sai lokacin tukunna ko? To ɗaya kenan. Na biyu kuma NNPC ba su ba waɗansu daman su riƙa shigo da mai ɗin ba. Don da a ce sun ba wa waɗansu kamfanoni dama su riƙa shigo da mai, to su suna iya ƙara kuɗin, amma kuma wa'ancan suke ƙarawa. Kaga kenan aka ce nan NNPC ne, gidan man NNPC, nan kuma gidan man Hajiya Fati ne. To kaga sai a je a sai na Hajiya Fatin, ba a sai na NNPC ba. To kuma sun hana kowa shigo da shi. To haka ne shi kamar abin da masu kasuwancin mai suka ce, irin su IPMAN ɗin, cewa a bar waɗansu ma su riƙa shigowa da shi. To kaga haka ne, Hauwa mai fankasau ne ita kaɗai ke yi a garin, duk abin da ta saida shi, duk abin da ta ce nawa ne kuɗin, ko ka saya ko ka bari.
Tunda ita kaɗai ne.
Tunda ita kaɗai ce. Amma in akwai Jimmai, akwai Laraba, akwai Altina tana yi, har ma akwai wani ɗan daudu Alhaji. To kaga kenan Kasuwa sai ta halinta.
kasuwa sai ta halinta.
To in market forces a duniya da shi suke koyi, to mu kuma yanzu NNPC su bari 'yan kasuwa su riƙa shigo da shi. In suka shigo da shi, na tabbata irin yangan kwarkwata da NNPC take ba zai yi ba. So saboda haka in dai wannan gwamnati tana sauraron mutane, ga abin da ya kamata. Na farko, ta ba da dama kowane ɗan kasuwa ya je ya siyo.
To amma Malam Ibrahim Gama, akwai abin da zai ke ba mutane takaici. Wannan abin ya faru ne a jiya ne kawai aka ji, amma me yasa gidajen mai wanda man nan akwai shi a gidajen man nan, amma kuma ana cewa ya karu nan, kuma sai ya zama cewa an canza lita kuma a daidai wannan lokacin?
a daidai
To me yake faruwa?
Abin da dama muke faɗin kenan ai, wato su inda suke fakewa da shi kenan, An sayar mini lita ₦500 a nan depot, a madauka a nan garin ne, sai mu ce a Suleja.
Na'am.
To yanzu tun da an ce su ma sun kara kenan, idan na sayar da shi a 500 da maybe mu ɗau, ina ba da misali ne, a 502, to idan na koma zan sai shi a 502 nan. Ko baka fahimta ba?
Na fahimta.
Kasuwanci ne na jarikanci wanda baka yarda da faɗuwa ba. To maimakon ka faɗin nan, komi kana iya zaluntan kwastoman ka domin ka samu abin da za ka samu.
Subhanallah.
To ordinarily da ya ce kasuwanci ne irin kasuwanci da yake da tsoron Allah, wanda aka gina shi da yadda da kaddara, da zan ce to bari in sai da shi don saya, yanzu kuma banki ya ƙara bani aron kuɗi in je in saya, idan na dawo wata rana zan warware. Domin saboda idan na je na saye shi a haka ɗin, na zo na saida, to wata ran kuma sai kuɗin su faɗi ƙasa, sai in je in siya kuma a kuɗin da ɗin. Kaga sai in amfani da waɗannan biyu, faɗuwa da riba, sai in zo sai in ga wanne in na haɗa su, sai in ga na warware kuɗi na. Matsala ta kenan. To wannan tsari ne na jarikanci, ba tsari ba ne na jari hujja ba. Abin tausayin abin da duniya ta ɗauka jarikanci da gurguzu, ko kuma tsarin gurguzu, ko kuma tsarin jarikanci, jari hujja da tsarin gurguzu. To shi tsarin gurguzu ba a ma wannan abin gaba ɗayansa, amma tsarin jarikanci kullum masifa da bala'i suna karewa akan talaka ne.
Baya ga wannan, mu kalli batun maganar shi wannan naira biliyan 500 da aka yi ta cece kuce akan ta tun makon da ya gabata, wanda zuwa yanzu kamar shi a shugaban kasa abin ya kai ga gare shi, wanda ya ba da cewar a fasake nazarin ita wannan naira 8,000, wanda tuni 'yan Najeriya daga sassa da ƙasashen duniya da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki din suke kushe wannan tsari din. Ya kalli batun tsarin, wanda ma kuma wani yake cewa idan har za a iya ba da 8,000, to a mai da shi 30,000 inda ya yi wato a tallafin za a bayar. Abin da yake ƙara cewa 'yan Najeriya to a ƙarya, an ce magidanta mutum miliyan 12 ne kawai ci wannan gajiya, sannan kuma naira 8,000 8,000 za a ba su, sannan kuma a wata 6 za a ba su. Tambayoyin da ake ta yi, bayan wata 6 nan shikenan an kawar da talaucin na a ƙasa kenan? Shin an rage da wannan raɗaɗin ya kau kenan, an samu ciwo ya riga ya warke da dai makamantansu?
Wato ba a yi nazari mai kyau ba ne. Na farko shi Tinubu ya zo ne ya ga cewa ba da zai iya tafiyar da gwamnatinsa ba tare da ya cire tallafi ba. Cire tallafin sai mai da shi kamar harbin nan bauna, wato bai san yadda tsarin zai kasance ba. Har yanzu nan bai da abin da za a ce cikakken economic team da za su yi nazari akan menene matsala ɗin. To yanzu mu kaddara, shin so kake ka rage raɗaɗi? Shi mai ɗin nan na fetur yanzu abin da kawai ya fi shi amfani a wajen ɗan adam a wannan zamanin, to numfashin da mutum ke shaƙa ne kawai. Babu ɗan adam ɗin da bai shiga mota a duk faɗin duniya a yau, sai da in bai samu ba. To sai ka ce za ka ba da 8,000 ma mutane ƙasa, kuma kai da kanka ka ce multi-religious, multicultural, akwai mai mata huɗu, akwai mai mace ɗaya, akwai mai mace biyu, akwai mai mace uku. Akwai wanda ya ga ya kamata ya kayyade iyali ya samu 'ya'ya huɗu kawai ya ishe shi. Akwai wanda kuma idan matan su huɗu ne, kowace tana gogoriyan ta samu wanda zai gaje ta, ko da mai gida ya faɗi, ko da babbar rumfa ta zube. To yanzu idan ka ba wa wancan, mu ɗauka cewa akwai Antoni daga ƙasan Ibo, akwai kuma Mahmud daga arewacin Najeriya. Shi Mahmud yana da mata huɗu da 'ya'ya misali 10. Shi kuma Mr. Antoni yana da 'ya'ya huɗu da mace guda ɗaya. To shi kenan an ka ba shi da shi da matarsa 8,000 8,000, ko kuma shi ma kaɗai, don yana da ka'ida, don yana da account na banki, yana da NIN, yana da wane ne, yana da katin zaɓe, yana da wane ne. Mu ɗauka ma za a yi adalci. To shi kuma wancan ma bai da shi.
Mamuda.
Shi Mahmud shi kaɗai ne. Ta yi wannan katin ma ko account na banki ba shi da shi. Kuma shi ke da runduna, kowace ɗaya cikin mata hudun nan tana da 'ya'ya huɗu, huɗu huɗu sau huɗu. Ba gane ba?
Lalle fa.
To kana ga an yi adalci? Babu. Abinda kuma sai ka tashi ka ce a'a, baka sa ranar da zaka janye tallafin man nan ba. Inda ka ce ka sa tallafin man nan ne za a tara kuɗi na shekara 5 ko na shekara 4 da zai yi, kuma wannan abin mun sa shi daga shekara 4 nan za mu dawo da farashin mai kamar da. To kaga in ka ba da tallafi, to za a ce to wakil ya amfani kenan a zamanin tallafi ga abin da ake ba mu. A yanzu kaga da an daina ruwa sai ka kamun babu lema, an banda jam'iyyar PDP wanda take yawo da lema ko. To amma yanzu kaga ana sai da lema.
Don me? Don akwai ruwa. To in babu ruwan kuma kaga sai a ajiye lema.
Ƙwarai da gaske.
So kenan dama can ba a yi nazari mai kyau ba na cewa za a ba da 8,000 8,000. Yanzu ban san ga masu motoci nawa ne ke sai da nawa ne 8,000 ke saya mai.
Lita?
Eh, lita ne.
Lita za su ne.
To ka gani. Kuma ina za ta kai ka? Wace irin mota ne?
Lalle dai kam ya danganta da abin da za ka yi.
To ka gani.
Kwarai da gaske. Ba ga wannan labari, mu kalli cece kucin da wasu suka fara bayyana cewar ha ila yau da yanzu da dangane da batun maganar ministoci da kuma mukarrabai da ake ta ɗaukowa, ƙungiyoyi sun fara ganin cewar a waɗanda suka tura mota fa motar nan ta tafi kamar ta bar su da hayaki. Wasu musamman wato a ƙasashen Yarbawa, wato can jihohin Yarbawa, suna ganin cewar sun fara jan hankalin shi shugaban ƙasa, suna ganin cewar duk mukamin da ake ta ana tattara su ne a jihar Lagos, wanda kuma abun ya toya musu yana wannan ɗinsu. To siyasa ne gashi a riga an gama, wanda a wasu suna ganin sun kashe kuɗinsu, wasu sun yi amfani da kuɗaɗensu da dukiyoyinsu da aljihunsu da komi nasu da jininsu da komi nasu su riga sun saka domin su samu wani moro-moro daga baya. Amma kuma har yanzu shi kake ji sai ji a ɗauko wani wanda ake ganin cewa bai ma san me aka yi ba, ta ina aka fara, ta bai san komai ba, a bashi mukami. Ya kake kallon wannan naɗe da ake ta yi?
Wato Abdul Fatah, suna ga an ci gari da su, amma sun kasa kama ko da kuturin bawa.
Lalle dai.
Abin da ke mulki haka ya gada mafi yawa gaskiya. Sai dai kuma abin da ya kamata duwa, la'alla ban san alƙiblar da shi ya fuskanta ba. Ka san duk shugabannin akwai alƙiblar da suka fuskanta. Ya ga ya faɗi a Lagos, wakila yana buƙatar ya samu wa'anda za su masa aiki a Lagos, ya zama bai da tsoro a inda ya fi tsammanin nan ne zai samu abin da yake buƙata. Kaga kenan inda ya gwamna na shekara 8 kuma ya zama shi ke ɗora gwamna na shekarun da suka gabata, suka gabaci ko suka taho bayan shekarun da yana mulki. To kaga yana tsammanin cewa a nan ne zai fi samun ƙuri'u masu yawa, wanda kuma a tsarin hukumar zaɓe jihar Lagos ita tafi yawan masu jefa ƙuri'a. Sai ga wato waɗansu daban sun samu, wani daban ya buge shi a can wajen. Mutumin da ma ba ma bai rabe ba ne, wanda ya saba da al'adan Yarbawa. Tun da ake zaɓe a ƙasan Yarbawa, wato ko zaɓen fidda gwani ne, Yar'Adua ne kawai ya taɓa buge Olu Falae a Ondo State a wancan lokacin. To kaga tun daga lokacin ba a taɓa samun wani ɗan siyasa in banda wal a wancan, ban son in amfani da jamhuriya ta farko wanda Azikiwe ya ci zaɓe a lokacin ya zama don ya zama prime minister, premier na wancan wajen. Wannan kuma lokacin 'yan ƙasanci ake dubawa, ba ma Najeriyancin ba, pan Africanism ake dubawa. Duk da haka dai bai ci ɗin ba. Kamar yadda Kalaba shi kuma ya ci a ƙasan Ibo, ya zama shi kuma shi abu nan shi aka dai wannan dai wani tarihi ne daban. To amma tun da aka fara kada abu nan, ƙasar yankin Yarbawa na Yarbawa ne, yankin Arewa na 'yan Arewa ne, yankin Ibo ne da ya zama to ana kashe muraba. Jam'iyyar da ta tsaye da shugaban ƙasa a arewa, ɗan arewa, to takan ci zaɓe a ƙasan Ibo tun ana jihohi biyu kawai, Anambra da Imo. Tun wannan lokaci, in ka tuna zamanin zuwan Shagari na biyu, an ƙwace yankin Enugu da ake ce masa Anambra State. Yawwa, sannan ƙasan Yarba amma an ta darga akan wani mutum da aka ce shi ya kada Bola Ige, ana ce masa Omoboriowo, har abin da ake cewa the Wild Wild West, wanda ya yi sanadiyan rugujewan jamhuriya ta farko, ya sake dawowa Ibadan kuma ya sanadiyan rugujewan jam'iyya ta biyu. A nan abin da muke ƙoƙari mu ce shine, shi Bola Ahmed Tinubu yanzu in ma ya koma Lagos gaba ɗaya, la'alla yana so ya rarrashi mutanen Lagos, ya nuna musu cewa ya fa kamata wato a sake lale, ya ɗauki waɗansu dakaru wanda zai ƙarfafa ta fuskacin tattalin arziki da kuma faɗa aji, domin su je su ƙara sama masa hanya, la'alla in ya kai lokacin shekaru 4n da zai sake neman mulki. To wataƙila ya ari irin salo na Bahaushe. Abinda aka san bai rabe da shi shine da zaran ya gane kai ba masoyinsa ba ne, to zai yaƙe ka da dukkan makamansa. Saɓanin wanda ake cewa Hausa Fulani, shi Hausa Fulani ko cikin matansa ne, in yana da mata huɗu, to wanda ta fi ba shi wahala ita ya fi so. Kullum ƙoƙari yake ya kawo jikinsa. Wato wanda bai son sa kullum so yake ya ja shi a ciki, ya tabbatar ya same shi.
Wato so yake duk inda ya ga maki ya mai da shi masoyi. Shi ko Bayarabe duk inda ya ga maki to yana ƙoƙarin ya nisanta daga gare shi. To shi yanzu inda Tinubu in yana so ya ba da duk abin da yake so, kashi maybe 90 ko a kashi 50, 70 ko 75 wa Lagos, to shi kuma yanzu ya are hali da ra'ayi na Hausawa cewa na gida ne ya ƙi ni, ba na daji ba. Saboda haka na gidan nan akwai abin da zan yi cikin sauƙi in jawo ra'ayinsa, cewa nan gaba kaga in za a sake zaɓe, ba ma Gregory ba, wato ba ma shi shugaban jam'iyyar Labour wanda yake ɗan ƙabilar Ibo ba ne, a'a, wani ma ba zai samu komi ba, shi zai iya lashe kashi 100 ko kuma 90 cikin 100 misali. To kaga kenan wannan abin da yake ƙoƙarin yayi kenan, in haka din, in abin da Yarba yan uwansa suke faɗa cewa mutanen Legas kawai yake ƙoƙarin ya ba wa duk abin da ya samu, to wannan ya ari ra'ayi da kuma tunani irin na Hausa Fulani. Wannan kaga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da Shettima dukkan su musulmai ne, amma kuma dukkan su ba su da ra'ayi, ba su da hali irin na Bahaushe, ba su da hali irin na Bafulatani, amma fa musulmai ne. Saboda haka yanzu bari kuma mu ga yaya zai wa Kano, tunda Kano ba Yarbawa ba ne, na waje ne, kuma suka nuna nasu suke so. Shin su kuma wane irin sanda, wace irin sanda zai amfani da ita wajen yayi su? Idan Kwankwaso ya karɓi minista a gwamnatinsa, ya nuna kenan ya samu Kano. Idan kuma Kwankwaso bai karɓi minista a gwamnatinsa ba, ya nuna cewa to fa har yanzu ya dai tsaya yana tunanin ya zai da Kano domin ya saye ta. Shin kuma sai in yanzu kuma Kano din za ta zama kamar yadda Kano ta zama zamanin Rimi, zamanin Rimi, amma a lokacin Shagari, duk da Bahaushe ne dan uwansa ko Bafulatani ne dan uwansa, ya ta bashi ciwon kai, ya jagoranci gwamnonin da suke yaƙi da manufofinsa ko kuma? To yanzu duk wannan zai nuna abu biyu. Mai kotu za ta ce? Kotun Koli, shin za ta ce Abba Gida Gida shine ya lashe zaɓe, ta tabbatar kamar yadda ƙuri'u suka tabbatar? In kuma haka ta tabbata, shin Kwankwaso zai karɓi tayin minista da ake ta faɗa ta ƙarƙashin ƙasa cewa Tinubu na masa? Kaga in ya karɓa, kaga wato komi ya samu kenan, ci nan sha nan, kura ta kashe mai gwaiwa. In kuma bai karɓa bai ce a'a, shi fa yanzu har yanzu ya yi kwantan ɓauna, ya ɗana tarko, yana so ya kama shugabancin ƙasar nan, wato yana so ya bunƙasa, ya ƙasaita, ya karɓi abin da yake, domin idan ya karɓi minista yanzu, ya nuna kenan cewa shi ma ya shigo tsari ɗin, dama za a ce sana'a ke nema. In kuma a'a, bari ya riƙe Kano sannan ya karɓi minista, ya ƙara faɗaɗa burgin da ya watsa a cikin teku domin ya kamo kifaye, kifayen kuma su ne talakawa. To kaga kenan an samu Kano, an kuma samu Lagos. Yanzu an san Lagos 'yan kasuwa ne wanda ba su ragan kowa, kuma ta haɗa kowa da kowa, ba kaman Kano ba, yanda zaka ce kashi 80 Kanawa ne suke business a Kano, da su da 'yan arewa 'yan uwansu, la'alla kashi 20 ne zaka ce baki. To amma Lagos zaka iya cewa kashi 40 ba 'yan Lagos ɗin ba ne. To ka kenan su dole sai da kuɗi da waɗansu abubuwa da Bature ke cewa infrastructure, kamar kayayyakin more rayuwa, buɗe hanyoyi da waɗansu abubuwa, ko ba gane ba. To kaga da su ne zai ja hankalin 'yan Lagos da kuma ba su mukamai iri-iri. Ko musamman can a wargaje suke, idan ka ba ɗan Shomolu Local Government mukami, to ɗan Badagry Local Government ba zai ɗauka cewa ka ba shi bane. Saboda haka kowa sai ya shiga wannan tsari. Sa'an nan kuma ba inda yake fuskantar barazanan waɗansu maza, waɗansu wanda ba 'yan Lagos ɗin ba kamar Lagos. Ma'ana kabilar Ibo sun taka rawar gani da suka kada shi a zaɓen shugaban kasa.
Musamman cikin ƙwaryar.
E, ƙwarai da gaske. Duk yankuna ɗin haka nan. A cikin ƙwaryar Lagos ɗin, ɗan kabilan Ibo ba zai iya kada Tinubu ba. Ma'ana abin da muke cewa Sale Iko, don wajajen matsatsen waje ne. Dama asali Lagos ɗin ai kaga 'yan Portugal ne suka kama yankin Lagos, sai suke cewa garin Lagoon, wajen Lagoon. Daga baya sai ya zo ya zama gari, aka ɗan kokkorin ruwa kaɗan.
Sai kuma yaƙin duniya ya tashi, sai suka gudu, sai aka bar ma Turawan Ingila. To akwai wani mutum da ake cewa ya taho daga Benin, ana ce masa Eko. To shine ƙwaryar Lagos ɗin ita ce ake ce ma Eko. Yawwa, to amma yankuna su kabilan Ibo suna da shaguna ne a wani wajen, amma ba suna da wajajen kwana ba ne. To amma idan ka duba su Festac, su Badagry, su waɗansu wajaje da dama, to a nan suka zauna har suka zo suka masa illa. To yanzu ya duba cewa inda ka san in ka bar baya da ƙura, idan ka zo to inda ƙurar ta fi tashi nan ya kamata ka yayyafa ruwa domin kada.
Kwarai da gaske. Baya ga wannan labarin, mu gama, bari mu karkare da labarin da yake cewa wato akalla an samu lauyoyi kusan 65 wanda suka kai ita hukumar ɗan sanda ta farin kaya DSS kotu akan wato su sake Emefiele, tun da dama a satin da ya gabata ita wato a kotu ta umarci ta 'yan sandan farin kaya ta sake Emefiele ko kuma ta gurfanar da shi a gaban kotu.
Tsakanin ɗan adam da kuɗi, kaga da Najeriya ƙasa ce wanda yake masananta masu iliminta suna da farashi mai tsada wanda kuɗi ba zai saya ba, wato na mutunci. Kaga da haka ba za ta samu ba. Wannan mutum ne wanda aka yi amfani da shi wajen ragargaza tattalin arzikin ƙasar nan.
Subhana.
Wani abin da ma ba ni takaici, sai na ga irin caji ɗaya aka masa da Sambo Dasuki, wanda ma bai da alaƙa ma da abin da aka an bar jaki aka je ana dokan taiki. Ga dukkan alamu dai kawai za a yi buju-buju, la'alla a saki shi wannan ba Allah ko magana dai ta mutu, domin saboda abin da ya yi ɗin nan mutane da yawa ya shafa, ba ƙananan mutane ba ne. Yanzu da la'alla yankan aljihu ya a kasuwar Kaduna ko wani abu, to kaga yanzu za a yanke masa hukuncin wata 6 ko wani abu cikin sauƙi a ce gashi. To amma ga duka alamu yadda shari'an nan ta kama da kuma yadda matakan nan suke, yadda abubuwan nan suke, da kuma irin yadda iska take kada da abin da akan abin da ya shafi Emefiele, to lallai ya taimaki 'yan jam'iyyarsa, ya taimaki 'yan wata jam'iyya, ya taimaki 'yan takara, ya taimaki waɗanda suke jefa ƙuri'u, ya taimaki kusan kowa. Wato kawai kamar ruwan sama ne wanda ya sauka a gari ya jika ko'ina. So kaga kenan ko a cikin ɗaki kake, to ya jika saman ɗakin da kake zaune ƙarƙashin ka, kuma ko da ruwan bai buge ka ba, ya bugi gonarka, za ka je kai shuka.
Lalle dai.
So kaga duka akwai wata sarauta a ƙasan Ibo da ake ce mata wai Miri ne Zurora, ruwa mai jika gidan kowa. To in a tsarin Najeriya ne za mu ce bai ci shi kaɗai ba, ya ci kuma ya ba waɗansu. Saboda haka kuma wa'annan ɗin shafaffu ne da mai. A lokacin da aka zo batun canjin kuɗi, duk wanda ya ga dama ana iya taimaka masa, ma'ana wanda Emefiele ya ga zai taimakawa zai taimake shi. Misali, babu naira a wani lokacin, kuma lokacin zaɓe ana buƙatar naira. Saboda haka tsakanin Atiku da Bola Ahmed Tinubu zai iya taimakon kowa da kowa, ko ta ware ko ta warware, duk inda ta faɗi ta zama shani. To ta faɗi ta wani ɓangare kuma da wuya ka ce bai taimaka ba. Saboda haka dai ba shi aka nuna yatsu a zuwa gare shi ba, gashi mun kama shi. To kuma dama in ka kafa wanda ake zargi da cin hanci ya samu ya zama free a kotu, bai ba ɗaure shi ba, to ka tabbatar cewa waɗanda suka kai shi ɗin, irin cajin da suka masa caji ne mai sauƙi wanda a kotu ba za su iya tabbatar da wannan ba, wanda shaidu cikakku ba za su tabbata ba, kaza kaza kaza. Mukaddara a ce Shell ta turo kuɗi daga ofishinta na waje, ta turo dala biliyan 1, za ta yi wani aiki a nan gida da su. In ko za ta yi wani aiki a gida ɗin, to kaga za ta biya da naira ne. To dama abin da suke yi, za su turo Central Bank. Central Bank ke da hurumin ta canza waɗannan kuɗaɗe zuwa naira ta basu. To kaga sai a ce maka, to kai Abdul Fatah, mun baka naira miliyan 50, dala miliyan 50. Mu a wajen mu a gwamnati 400 ne, naira 400 ne zuwa dala 1. To kai kuma aka baka, kaje ka samu kasuwar dare, kusan kowane dala za ka samu naira 400 kai kanka a matsayin riba.
Kwarai da gaske.
To kaga rana ɗaya an azartar da kai kenan. To abin da ita gwamnatin za ta duba, shin wayannan kuɗaɗe suna nan ko ba su nan? Suna nan. Kuma gane ba abin da ya fita ƙarƙashin ƙasa kuma, to an ga dama a bincika, an ga dama kuma kar a bincika.
Kwarai da gaske.
To saboda haka da haka kisa kisai suke mutuwa. Ga duka alamu dai Emefiele ya tallafa masu kuɗi, Tallafa 'ya'yansu, ya tallafa masu mulki. Kuma masu mulkin ƙasar nan, duk yanda ka kai ga menene, abu guda suke. Yanzu kaga sun fara aure, dan Bayarabe ya auri 'yar Bahausa ko? Dan Bahaushe in yana so ya auri 'yar Bayarabiya. Akwai 'yar wani gwamna a nan arewacin Najeriya da ta auri wani dan wani tsohon gwamna ne ko abu nan, aka je aka yi ta rawa da tambele a Kano.
Lalle dai kam.
Har ma na faɗi garin.
To shine an ce ai.
To ka gani, saboda haka abu guda suke. Abin da dama masu cin hanci da rashawa gwanayen waɗanda suke, in ka zo ka jika kowane gida.
Na'am, saboda in ta tashi fa.
Saboda in ta tashi, da ka ambaci sunan wanda za a ci a da Allah ka shiru. Dan ya ce zai ambaci sunan nakin mutane da yanda ya abu nan ɗinsu, to za a ga kowa, za a ga duniya mata ce to Najeriya ashe ma ba wali.
Lalle dai kam.
Lallai kan ba wani.
Saboda haka maganan za ta kare. Su ma lauyoyin da alama cewa kar a bari ba, wato banza ta faɗo ne ko in ana sanyi wani ya zo ya buɗe rob. Kaga za a ce wawa ya buɗe. To kowa mahaukaci ma ya shafa kowa ga Kowa sai ya dangwala kawai a ƙara da shi.
Lalle dai kam. Lalle dai kam.
To wannan da haka zama kuma haka ƙasar take.
Na to masha Allah, ina ganin za mu je wata rabin lokaci. Idan muka dawo akwai labari guda ɗaya za mu yi, wanda kafin nan kuma mu buɗe wa masu kallo. Fatima, gare.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu a cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Za mu je hoto rabin lokaci, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa. Yanzu kan lokacin naku ne wanda za ku shigo ku ba da taku gudunmuwar a cikin shirin wanda ta danganci labaran da aka karanto da kuma sharhin da aka yi. To Abdul Fatah, barkanmu da dawo.
Ta wannan haka yake masu kallon mu, ga lambar wayan aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye ku ba da taku gudumawar, tare da fatan za a ba da gudumawa dangane da labaran da muka karanta aka kuma yi sharhi a kansu. Muna so a tsaya a daidai nan saboda a gudu tare a kuma tsira tare, ake kuma takaitawa saboda lokaci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Barkan ku da safiya.
To mutanen Katsina, barka da shigowa, Habu mai kantin sauƙi.
Abdul Fatah, alhamdulillah, kun tashi lafiya?
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To ina ma babban bako barka da shigowa.
To yana amsawa.
To na ji sharhin kan, na ji kanin jaridu. To wato kan abin da ke faruwa kumar Gombe, Abdul Fatah, abin da ke faruwa abin ya kai inna lillahi wa inna ilaihi
Ilaihi raji'un. Na'am.
Wanda mu da mutanen mu da muke yankin jihar Katsina, za a ga ababen hawa sai ka ci tafiya ababen hawa ba saboda tsanancin talauci da kuma man fetur a yanzu a nan cikin birni har ya kai ₦600 da ₦40.
Subhanallah.
To kaga in aka ce irin wannan tafiya za a ci tafiya ana yin wannan ƙarin mummuken, ai shi ne ake cima wannan ƙarin mummuke ake yi.
Kisan mammaƙe.
Saboda za ka ana ta yin ƙari, ana ta yin ƙarin kuɗi. To gaskiya tsakanin Allah ba kowa ake kashewa ba in ba talaka ba.
Subhana.
Kuma ya kamata a ce ita wannan gwamnatin ta tsaya ta dubi ga talaka yadda ya tsaya ya mata hoɓɓasa, ya zo har ya zaɓe ta ya kafa ta. To ya kamata a ce ta sassauta mu talaka kan raɗin da ke ciki. Kuma raɗin da ake ciki yanzu zai kasance guda biyu. An fito wancan gwamnatin, ana ganin in an fito wancan gwamnatin za a samu sassauci, ita wannan ta faɗo. To amma kuma ita wannan ɗin gashi kuma abin da ke tafiya dai a yanzu a harshashe, to harshashe ne gaskiya waɗanda talakawa suke cikin kuba da cikin tashin hankali. Abin da zaka duba gani, man fetur ɗin nan ana sayan shi naira, ana sayan man fetur ɗin 270, 300, ana ta wayo Allah wayo Allah. Amma a ce yanzu man fetur yanzu in ka so ka sa a mashin ɗinka ɗan roba roba, sai ka saye shi kusan ₦600 da ₦40. Ka ga an shiga cikin tashin hankali da wani abun nan. Ya kamata a ce gwamnati ta samu mashawarta waɗanda za su riƙa ba su shawara, ba don suna son wani abu da ke hannunta ba, za su gaya mata gaskiya domin a sassauta ma talaka, saboda tsananin ya yi yawa. Kuma magana kuɗi da ake cewa za a raba mutane kuɗi ₦48,000 a sati 6, domin duk wa'innan abubuwan mu ba su muke so ba, ₦8,000 kenan ba su muke so ba. Abin da muke so a kawo sassauci. Kullum abin da muke huɗu a nan gidan, a wannan gidan mai albarka, a kawo sassauci a ƙasa. Akwai abin da in aka yi shi, kamar yadda bakon kuke cewa, daga an yi shi to zai taɓa kowa da kowa ne, ba wani malukin da zai hawa abin hawa. Amma baka hawa abin hawa, kana hawa abin da ake sarrafa shi da man fetur din. To ya kamata a ce a sassauta kuɗi. In aka sassauta wannan farashin, sassauta wannan farashin, kamar misali in ka ɗauki misali ka ta Harkar noma da ake nuna da yake mu muna noma a nan. To harkar noma shi ma a yanzu ya riga ya tabarbare, ya lalace, saboda mutane ba sa zuwa cikin daji su je su yi aikin. Sai kana cikin daji za ka je kai aikin, sai ga an zo an ɗauke ka. To ya kamata a ce gwamnati, don Allah don Annabi, ta sassauta mana.
To muna godiya, Habu Kantin Sauki, tare da fatan za a takaita.
A samu zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma ina ma tashar wannan Kaftan fatan alheri. Allah shi taimake ta, Allah shi ba ta nasara. Ku tashi lafiya daga Habu Oga mai kantin sauƙi, Dabai, jihar Katsina.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam warahmatullah. To dan Maliki, yau kai ne da sassafe haka?
Wallahi ni ne, ai nasu mu ne kawai dama in same ku.
To masha Allah.
Sakamakon tattaunawan da kuka yi, da fatan kun tashi lafiya. Ina wa babban bako barka da zuwa.
To alhamdulillah.
Ni kan wai Habu mai kantin saukin nan mutumin ina ne? Ba mutumin Katsina ba ne?
Mutumin Katsina ne.
To kuma mutumin Katsina ya zo ya duba 'yan Najeriya, kuma zai zo yana kara ma mutumin Lagos, kuma mutumin Lagos ɗin nan ya ce zai dora ne a inda mutumin Katsina ya tsaya. To menene na kuka? Mu ci gaba da jin abin da za mu ji, addu'an da za mu yi, idan ɗan Najeriya ya hankalta, in Allah ya kai mu 2027, in za mu canza mu koma jam'iyyar PDP, jam'iyyar sauƙi, jam'iyyar da ta kawo canji ma 'yan Najeriya, sai mu koma. In kuma shi ma Tinubun zai sake ɗorawa shi ma daga inda ya tsaya ne, 'yan Najeriya zaɓi ya rage nasu. Wannan abu fa in ka lura, Abdulfatah, hankali aka yi shi. Tinubu fa wallahi inda ana samun shugabanni irin Tinubu, to da an samu shugabanni mutanen kirki. Shi fa Tinubu ya ce zai ɗora ne daga inda Buhari ya tsaya. Buhari ya samu mai a naira 87, ya kai ta naira 200 da wani abu. Kuma shi Tinubu duk inda ya je kan ce zai ɗora ne a inda Buhari ya tsaya. Ya ɗora ya kai ta 600 da wani abu. To menene na kuka? Kuma 'yan Najeriya ne suka zaɓe shi. Don Allah a yi ma Tinubu adalci, a yi ma Tinubu adalci. Mutumin kirki ne mai cika alkawarin da ya ɗauko ma al'ummarsa. Ko kuma akwai wani alherin da Buhari ya yi wanda 'yan Najeriya suka gani Tinubu zai ɗora, in ban da karin kuɗin mai da karin kuɗin wuta da karin azaba ma 'yan Najeriya? Akwai? Kai ka sani, Abdulfatah, ka sani alherin da zaka nuna wanda Buhari ya yi wanda ya ɗora akan na PDP?
Gashi nan dai kam.
To kuma saboda haka 'yan Najeriya, to Allah su daina bata lokacin su akan Tinubu ya kawo sauƙi. Buhari bai kawo sauƙi ba. Tinubu ya ce zai dora daga inda Buhari ya tsaya, kuma mun ce za mu zaɓe shi. Don Allah mai kantin sauƙi, ka je ka yi nazari in za ka sake kira. Ai mai in bata je 1000 ba, to Tinubu bai karasa cika alkawarinsa ba.
To subhanallah, Allah ya sauke.
Dan Malikin Tiro daga jihar Bauchi, tarayyar Najeriya.
To dan Maliki, muna godiya. To jirgin Zaria, barka da shigowa.
Abdul Fattah Hassan.
Yawwa.
Da abokin aikinka, barkan ku da safiya.
To barkan ka dai da dumi dumi, barka da shigowa.
Dan kishin kasa, dan gwagwarmaya, mai sharhi, duk lokacin da ya samu kansa ya sharhi na adalci, mai kamanta adalci. Malam Ibrahim Gamawa, ina maka fata alheri daga birnin Zaria.
To barka ka dai.
Faɗaɗa na gane.
Lalle ne kai.
Sunana Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya.
Barkan ka da shigowa.
To Abdul Fattah Hassan, da farko zan fara kanka da Allah, Abuja akwai mai?
Eh, akwai mai a anguwarsu Fatima ma, hanya anguwarsu.
Ba gurasa ba, mai, mai, ba ruwana da gurasa, mai.
Akwai mai.
To da farko Abdul Fattah, zan kalli maganar mai ne. Wato Abdul Fattah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An gamu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallahi.
Abdul Fattah, a farko abin da zan fara yi, Buhari ya cuce mu, ya zalunce mu, ya karya ɗan Najeriya, ya yi rugu-rugu da ɗan Najeriya. Da shi zan fara, saboda duk wannan bala'i da masifa da yau ɗan Najeriya yake ciki, Buhari ne haka mana shi, ya tafi ya bar mana wannan bala'in. Buhari ɗan Najeriya irina irina, irinka irinka, mun gyara mashi rayuwar shi, ya ji daɗin rayuwar shi da shi da iyalin shi da ɗan uwan shi, mun taimake shi, mu ya zo ya saka mu a masifa. Abin da ya sa na faɗa ka, Abdul Fatah, duk wannan abin da halin da ake ciki a yanzu, maganar ƙarin man nan shine ya dasa wannan bala'in, kamar yadda na faɗa a baya, ya tafi bar Bola Ahmed Tinubu, shi ya zo ya tabbatar ne kawai.
Na'am.
To Tinubu dama mun faɗa tun a baya, Abdul Fatah, a wannan kafa ta ku mai albarka, muna faɗin cewa duk ɗan Najeriya In ya zaɓi Tinubu, to sai ya ga bala'in da ya wuce da Buhari. Allah ya tsare, ba ma fata. Saboda duk inda Tinubu ya je yakan ce zai bi biyana inda Janar Buhari ya tsaya. Kuma ga shi yanzu abin da ake ciki kenan. Abin da ya sa muka faɗa haka, APC dama ƙungiya ce, ba su da tausayi, ba su da amana, ba su da jin kai, ba su san Allah ba. Labarin Allah suka ji, dan duk wanda ya san Allah, ina ɗan Najeriya, ƙasa na da arziki na mai, da arziki na noma, da arziki na komi. Duk abin da Allah ke ba wata ƙasa guda ɗaya, ni Allah ya haɗa mun. Amma ba inda a duk duniya, ba inda mutumin da yake cikin bala'i, in dai ba ƙasar da ake yaƙi ba, ko ni ma mai bambancin da yaƙin irin Najeriya. Abdul Fattah Hassan, yau halin da ake ciki, wallahi wallahi su uku, Abdul Fattah, idan ka ga yadda jama'a suke kwana da yunwa, in ka ga yadda aure yake mutuwa, in ka ga yadda yara suke zama marayu da iyayensu da rai, Abdul Fattah, sai kai kuka ɗin ka yanda san kana da tausayi. Abdul Fattah, ɗan Najeriya ya rasa inda zai sa kanshi, duka kotu ko ina, ba sauƙi, ba sauƙi, ba sauƙi, ba abin da yake da sauƙi sai sauƙin Ubangiji. Yanzu abin da ya rage ma ɗan Najeriya talaka iri na, shawara ɗaya nake bayarwa: mutum ya hana idan shi bacci, ya ta kiyamar laili, ya ɗauki tarbiyya ta istighfari da halar salatin Annabi. Duk tsanani ya zo, in karki Allah, Allah zai kawo
Shikenan. Kar a bi babu.
Lalle dai kam.
maka mafita. Amma wannan gwamnati mare tausayi ne, ba su da imani. Idan da imani, shi Tinubu yana da shi, yana da tausayin ɗan Najeriya. Ai an ce Buhari ne tsara shugaban kasa ne, yanzu yana da madafan iko, zai iya kawo mana sassauci, zai iya rushe wannan abin da Janar Buhari ɗin ya inda ba na arziki ba ne. Amma a ce Abdul Fattah, duka duka yaushe aka ƙara kuɗin nan? Ana wai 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 wai, abinci yana gagara talaka, ana sai da buhun masara 50,000. Yau tiyan masara, Abdul Fattah, yau idan matanka za ta talge ta sake ta talge ya tsinke, wallahi Abdul Fattah, sai dai abu da tuwon kaman koko, sai dai in ya bushe yara su ba inda za ta san mata gari. Abdul Fattah, yau tuwo ya fi ƙarfin talaka, taliyan ma ta fi ƙarfin talaka, komi ya lalace a Najeriya.
To a faɗaɗa ta da fatan za a takaita saboda wasu suna bisa.
Da rashin gidansu suna da kuɗin da za su duk inda ransu yake so. Dan Najeriya na cikin bala'i, yana cikin masifa, ba su da tausayi.
To muna godiya a faɗaɗa.
Su da Allah, Allah ba zai bar su ba. Allah na nan na jiran su, ina na a madakata. Duk daɗin duniya sai an barta.
To muna
Babu Allah ya mai shi gida lafiya. Awal abu ta faɗa daga birnin Zaria. Na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya Fatima, kin ga ko ai sai in yawa ma Arham magana lalle lalle
Gaskiya ta ringa tsinka talgen nan.
Targe ya sirke.
Ta a ba Arham da cin busasshen tuwo.
To kin gani, a bar mu da shan kokon targe.
To.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum. Magana Sani Muhammad daga Karmo.
To barka da shigowa, ina gudumawar ka, Malam Sani?
Ina wa bako Muhammad Gama barka da zuwa. A gaskiya ni magana bari in ta yi ɓangaren 8,000 8,000 ɗin nan.
To yi ɓangaren dubu takwas takwas.
A koyaushe muna kira da cewa na cewa shi shugaban ƙasa ya rarraba ma 'yan Najeriya ko mutum miliyan 12 ko nawa 8,000 8,000 a kowane wata a wata 6.
Ma janye ta na ga ko. Wannan ba magana.
A mu ba shi muke so ba. Ya kamata kuɗin na a haɗa su a ba irin makarantai ko jami'an tsaro ko hanya ko wani abun da talaka zai unhwana.
Na'am.
Nan ba wai a ce a ba mu 8,000 8,000 ba, ba shi muke so ba. A maganar sunan sauran al'umma da suke hanya a cewa shi shugaban kasa inda tsohon shugaban kasa aje shi wannan sabon nan zai dora, ya kamata a zan kiwa mutum uzuri.
To shi ma dai ga Lalle ya samu uzuri kan.
Ai ga uzurin nan shi ma ya samu.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To Kwanta Gwara, barka da shigowa.
Yawa Abdul Fatah tare da babban bako Malam Ibrahim Gamawa da Malama Fatima, yana muku barka da safiya.
To barka ka dai.
To barkan ka dai.
To Abdul Fatah, a gurguje, bayan da muke da makwautan juna kamar ni da kai, da yake kuna da arzikin mai, nima ina da shi, to gaskiya da yau na aje mota.
To fa.
To amma dai ta dalilin haka gaskiya ba zan aje ba, saboda an mutumin Kano ya daure ya hau mota, balle mu da muke da abin mu.
To ka gani Neja da Kano can ta mu ka san muna gabar ne, mu yan gabar gabar ne.
Yawwa, yawwa, yau Abdul Fatah, mai abin da yake a Kwandagoro ₦650.
To.
To.
A Kwandagoro kenan. To amma ina mamakin shugaban kasa kamar yadda ya ji kukan mutane akan maganar 8,000 8,000 ya ce a je a duba.
Ya janye. To.
A shan abu yana zaɓen abin da ya mai daidai ne ko abin da ya mai 'yan Najeriya daidai? Shin ko mu a tunda a kasan masu fashin baki masu zuwa nan gidan naku Ba zan kama suna ba, akwai wanda ya ce Tinubu abin da ya tanadar ma 'yan Najeriya akwai peji 80. To waɗanda peji 80 idan dai zai ci gaba da karanta su yana buɗe haka ya gama mu makanci. Domin Allah ba za a gama su muna da.
To Allah ya sauka.
Idan har idan ba ra'ayin su kenan ba, shin ta ina ne kukan da mutane ke yi ba yana so da mu wani karni da kakanninmu na biyu ba su gani ba? Tahiya ƙasa yanzu wallahi in za ka tsallaka titin da kana iya minti 30, yanzu ko duba ba ka yi ka wuce babu mai bankanka. To me ya kamata a ce kowa na ta ya ƙasa haka ake so a yi? To Tinubu mutane su sani fa yana fasan tazarce. Idan aka tafi haka ya tabbata in yana shirin tazarce ne, to tun yanzu yana shukar da ƙalubale a gaban shi. Saboda haka in zai duba ko al'umma ya duba tsananin ga yayi yawa tsakanin da Allah, mutane na cikin tsanancin rayuwa ɓatacce, don wallahi daidai yake da yunwa wannan abin. Bai kai ina da sannan mun ya fahimta na ma ya yunwa tsanani abin da ake gana mutane azaba akan shi aman fetur. Saboda haka in yan suna ganin mutane shi haka ya kamata a azabtar da mutane ta wannan ɓangaren, to a yi. Amma dai na san shekara 4 ne za a yi a gama, za mu iya jurewa. An yi shekara 4 ma ana haɗin mu APC, kuma Allah ya kamu har aka yi 8, to muna iya haƙuri 4. Ba za mu fasa hawa mota bayan Allah ya yarda, da tsanani da wuya duk za mu daure har ya gama.
Insha Allah.
Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta
To muna godiya baka dan Hausa. A gurguje za mu ƙara kira kamar guda biyu zuwa uku, sai mu ba bakon mu dama ya yi mana tsokaci. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abdul Fattah Hassan, barkanku da safiya.
To mutanen jihar Lagos, barka da shigowa.
Kwana biyu.
To wallahi kwana da yawa, alhamdulillah.
Wallahi laifin shugabanni ne, sun masa ko kati ba mu iya samu.
Subhanallah, ko kuma ta inda abu ya biyo ta wajen ku kenan.
To ni ba da tambaya na shigo, wai Abuja akwai mai?
Eh, Abuja akwai mai mana, da iya kuɗinka iya shagalinka.
Ya san mu normally nan in aka ce an ƙara kuɗin mai sai an ɓoye man tukunna na kamar awa 24.
Subhanallah.
In ka ga man ma marmarin sa kake yi, ko nawa ne baka damu ba, kawai za ka saya.
Subhanallahi.
To gaskiya wannan ƙari na kuɗin mai, Abdul Fata, yana ciwa mutane, yana saka, yana gasa mutane iya gashi gaskiya.
Subhanallahi.
Amma ni abin da nake faɗa wa shugabannin Najeriya shine su yi duk abin da suke ganin za su yi. Tun da dai muka kawo yanzu ba mu mutu zamanin tsohon shugabanmu ba. To ba abin da zai same mu a yanzu. Wallahi ba abin da zai same mu.
Lalle fa.
Sannan ni yana daga cikin abin da yake bani haushi, nake jin bakin ciki, wai in na ji labarin ana za a raba wa talakan Najeriya 8,000.
Ai an fasa wannan magana.
Kamar yadda nake faɗa, wai talakan Najeriya yaushe wannan lalacewa? Idan har ni talaka ɗan arewa ɗan jihar Katsina za ka bani tsaro, za ka bani duk wani haƙƙi nawa, ka bani dama in yi noma kaɗai, wai me aka yi ₦8,000 ne wai?
Gaskiya ne.
Ta ishe ni kallo ne?
Gaskiya ma'aikatan kamar kwadago a ranar duk za ka yi raba musu 8,000 8,000 kan in sun kai 10.
Abdulfatah, magana ce kawai ba na ma son in riƙa ji ta kanta. Sannan talakan Najeriya yana da matsala tasa ta ƙashin kansa, Abdulfatah.
To.
Talakan Najeriya ne zai shiga matsi, ranar da ya shiga wannan matsin a ranar ne kawai yake tuna Allah. Za ka ji duk inda ya zauna kawai kasa sai addu'a, kasa sai waye, amma a zahiri addu'ar fa ba yi ba.
Subhanallah.
Kwata baya addu'ar nan, ina gaya maka, in har da talakan Najeriya yana yin wannan addu'ar da wallahi ba mu kawo halin da muke ciki a yanzu ba. Allah ya ba zalimin ba bane.
Kwarai da gaske.
To na gode, ya tashi lafiya.
To muna godiya daga jihar Lagos. To ga kiranmu na ƙarshe saboda na ga akwai ababen da dama da ake so a so ya buƙata musu ta'aliki. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To dan Maliki, sanda dawowa.
Baki ɗaya.
Na'am.
Amma kuma waya ta shiga. Hello.
Assalamu alaikum. Barka dai.
Ba dan Maliki ba ne, kana magana da ne muku fata alheri tukuna baki ɗaya.
To barka da shigowa, da wake bisa layi?
Kana magana da Sabo Ngurore.
To Sabo Ngurore, barka da shigowa, ina gudumawarka?
A jihar Adamawa.
To ai Ngurore kam, na'am, barka da shigowa, ina gudumawarka?
Wato gudunmawa ta ita ne, ni kuka ne zan kawo nema matsayina na ɗan Najeriya, kuma duk kira kiran da ake dai na ji Adamawa ba a samu da kira ba, amma ni Allah ba da iko na kira.
To kai ma za ka shigo da buƙatar Adamawan ne kenan. Na'am.
Yawa, ni dan Adamawa ne ƙwarai kuwa.
To muna sauraron ka, kai ne kira na ƙarshe saboda baƙonmu zai taliki a kai.
Yau ka san yawa, alhamdulillah, ka san dai Adamawa dai gaskiya mu manoma ne sosai.
Da kiwo.
Ya kamata yawa da kiwo. Ya kamata a ce duk tsadar rayuwa da tsadar abinci kare zama Adamawa akwai ta.
To.
Sai ya zamanto kusan tsadar rayuwar mun fi ko'ina. Maganar masara da kake ji ana 50,000 50,000, ƙwarai haka ne, nan Gombe Juma'a 50,000 aka sai da masara.
Subhanallah.
Buhu guda.
To.
Sannan nakan yi a lokacin da mai yake da sauƙi, ni direba ne, ina da motar da nake zuwa kasuwa dan nemo abu da zan ci da gidana. Nakan yi lodi a lokacin da zan yi lodi lokacin da mai da ke sauƙi, in na je Gombe man da na sha na fasin da na taɓa shi na dawa zai zama riba a gare ni. Babu da zan ci da gidana. Sai ya zama a yanzu kuɗin lodin da zan yi zuwa da na dana iman da Allah bana rage da koko, har ma yanzu haka zancen da ake na aje mota.
Subhanallah.
Ya kama ina ganin yan dabarun nan sai dai nan biya mota, yana da ina biya dan je nemo yara na abin da za su ci.
To Allah rufa asiri. A gurguje gashi lokaci na ɗago mana hannu.
Sani wannan gwamnati, ni ba kukan mu nake ganin kuka da wannan gwamnati ba ita ce ba, kawai muna kuka da Buhari har gobe.
To lallai dai kam ra'ayinka.
Saboda Muhammadu Buhari duk komai da kake gani ya hasada kafin ya sauka. Da a lokacinsa bai kawo wannan bai kawo.
To mutanen Ngurore, za mu dakata nan saboda lokaci, za mu ba bakonmu dama domin yi mana ta'aliki akan kira-kiran da suka shigo, lokacin ma ya riga ya tafi. To a ranka daɗe, ina ganin za mu baka dama saboda lokacin ya riga ya tafi. Ka dai ji kiraye-kirayen da aka yi, me za ka iya cewa?
Magana dai akan mai ne da kuma yadda aka dora a bisa ga abin tubalin da Buhari ya assala tun farko. Watakila in gwamnati nan ta ci gaba, abin da talaka za su yi tunanin yi a nan gaba shine a samu jam'iyyu ƙanana su zo su haɗa kai, amma su fara tunanin wannan abun da kuma aiki a kansa tun wannan lokacin, domin su samu su kafa wata jam'iyya wanda za ta canja alƙiblan. A kaga yanzu ga dukkan alamu jam'iyyar PDP za ta mutu ne kawai. Ko bata mutu ba, za ta rasa kafafuwa guda biyu da za ta taka.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Kaga kuwa bai kamata a gurgu marasa kafafuwa biyu ya jagoranci masu kafafuwa ba.
Lallai dai.
To kaga dole sai an je an yi haɗin kai, an yi gamin abin nan. To yanzu jam'iyyu ƙanana su ya kamata da talaka, tun da yanzu an tabbatar ga abin da ke zuciyar talaka, kowane talaka na cikin fitina. To yanzu ne abin da jam'iyyu za su yi nan zuwa shekaru 4 masu zuwa domin su kwaci kansu. Amma ga dukkan alamu duk wanda in ma PDP ne ta hau da abin da za ta yi kenan. Na ga wani yana tallata PDP, shi ma mai PDP ya ce zai ƙara kuɗin mai.
Lallai dai kan.
Saboda haka dole ne a samu wani wata mafita, amma mafitan shine ta buzu yawan jam'iyyun nan ya kamata su zo su haɗe waje guda kuma su kafa wannan foundation ɗin, saboda duk wanda za su ceto Najeriya yanzu a samu wasu daga kudu, waɗansu daga arewa, waɗansu daga gabas, waɗansu daga yamma, su zo su haɗe in lokaci ya kusa su samu abin da ya kamata su yi. Amma in ba haka ba abin nan. Na kuma ji sirke na yi maganan talge daga yanzu na san ya iya abinci kenan, ya iya dafa tuwo ba na
Kar a ɓannatan mai.
Yawa.
Gwara yake yi da kansa.
Yawa, to yanzu ya kamata koma yana yi da kansa, ko kuma dai tun da yawan madan gargaɗi ta kula da kyau kenan.
A lallai dai kan. To a ƙarshe duk waɗannan matsaloli, menene kiranka ga al'ummar Najeriya?
Yawa, to na ga wannan abu da rayuwa. Wani kira kawai shine wato kaman ga duka alamu duk wanda ya ci zaɓe majority ne suka zaɓe shi kenan ko? To kaga dole majority su sake tunani kenan, ko kuma su nemi haƙƙinsu a wajen shi wanda suka zaɓa. Su ce to ko da mun san za ka janye tallafin mai, to gaskiya ba mu yi tsammanin, mun san mun baka gashin gira ka ɗan rage, amma ba mu ce ka kai ga idanu ba.
Lalle.
To kawo kuma yanzu ka kwakule idan farko ma kana ƙoƙarin ka cire Saboda haka ya kamata yanzu a yi wani abu, ya kamata dai kukansu ya bayyana.
na biyu.
A lokacin tauhidin ash'ariya ya wuce a yanzu da za su ce Allah ne ya ɗoro da sauransu da sauransu. Wannan ba a ɗora Allah ba ne, wannan ɗora a tattalin arziki ne wanda ɗan adam ya zauna ya hassala shi makansa.
Na'am, ƙwarai da gaske.
Da kawai za a yi kenan, amma zama shiru ba zai taimake mu ba, sai dole dai a fito a yi magana kuma.
Na'am, ƙwarai da gaske. To masu kallon mu duka duka za mu jalin zamin shirin a daidai wannan lokaci, inda ku je mu tare da Malam Muhammad Ibrahim Kama. Muna amfani da wannan dama muna gode muku, musamman masu kira kira mu da masu kallon mu a ko ina waɗanda suke ta ƙoƙarin kira ba ku samu dama, wanda suka kira ba mu samu ɗauka ba, muna ba ku haƙuri, muna miƙa sako Na musamman tare da wato suna na Khadija da Zainab da kuma Ummi daga Fadama da jihar Bauchi, muna godiya sosai tare da mahaifin, kuma na fata duka Allah ya taimake mu tare. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo kai tsaye a yau safiyar ta Laraba daga nan Kaftan TV Hausa, wanda kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, wadda da hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu Malam Muhammad Ibrahim Gamawa, shugaban kamfanin jaridar ta Dillaliya wanda ake buga ta a jihar Kaduna, kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Tare da fatan za ku ci gaba da kasance da gidan talabijin na Kaftan Hausa, inda yau ni da fatan muke muku ban kwana a Umar Gombe tare da sauran abokan aikinmu za a ci gaba da gudanar muku da shirye-shirye. Fata alkaita da fatan za mu cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Allah ya taimake mu.